Sauran manyan baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, an umarce ni ko an roƙe ni da in yi jawabi akan kwatankwacin irin wannan ayyuka da Honorable Isansu ke wanda gwamnatin Katsina take yi. To, a ɗan wannan lokaci da kuka ɗauka, daman gwamnatin Aminu Bello Masari ita ilimi ta ba muhimmanci. Shi ya sanya waɗannan abubuwa da Honorable Isansu yake yi muke jin daɗi, yana bin sahun mai girma gwamnan jihar Katsina. In gwamnati ba a Katsina wanda ta taimaki harkar ilimi irin gwamnatin Aminu Bello Masari, ga dalilai na a taƙaice. Ga dalilai na: ward 361 da ke jihar Katsina, ward 300 na Masari ya gyara makaranta, wata firamare, wata sakandare. Akwai ward ɗin da aka gyara makarantu 10 cikin wannan 360 ɗin. Kuma cikin makarantun da aka gyara, akwai makarantar da ta shekara 40 ba a taɓa gyaran ta ba, ga KCK nan misali. Akwai wanda ta shekara 45, ga Science Dutsen ma nan. Akwai wanda ta shekara 60 ba a gyara ta ba, ga shi nan technical mashi. Akwai su irin 'yan Laraba da ke abin gaba numfashi, amma nan gwamnatin ta gyara su gaba ɗaya. Kuma 'yan adawa da ke ƙarya suna gwamnatin fenti, ba fenti ake yi ba. Ga abin da gwamnatin Masari take a kowace makaranta. In ta ba da aiki a gyara makaranta, kware makarantar ake yi, balle rufin ake, a ɗaga ginin, a ainihin canza rafta, a canza kwano, a canza silin, a canza window, a canza ƙofa, ƙasa a yi tarazo, a yi allo, a sa tebura na karatu. Haka ake.
Shamsi Salisu ya yi sai san barka. Dalili kuwa shine wannan ne karo na uku ko huɗu da aka gayyace ni in je in buɗe ayyuka irin na alheri na ilimi. Na je Government Day Secondary School Ƙofar 'Yan Ɗaka, inda aka yi makaranta aji uku da kujeru. Na je a ATC Katsina, inda aka yi makaranta, inda aka yi gina makarantu. Mun je filin Canada, inda aka gina wasu makarantu. Yanzu za a gina a nan, za a gina School of the Blind, kuma da kuma ICC Center wadda kai. To, in ma da waɗanda suka yi, to tsakani ga Allah ba wanda ya hika. A nan ina cewa banda ɗan majalisar Kurfi Dutsen Ma, a Honorable Armaya'u da ya gina makaranta ɗungurungun mai aji wajen 30, ba wanda aka samu wanda ya yana gina wannan makarantu kamar ka. Saboda haka abin alheri ne, mune maka godiya ta musamman, ka taimaka wa mai girma gwamna Right Aminu Bello Masari wurin ƙoƙarin shi to reposition education in Katsina State. Ke maka godiya kan majalisar mu mai wakiltar jihar Katsina. Saura muna kira su yi koyi da kai. Saura muna kira su yi koyi da kai da sauran waɗanda ke ƙoƙari. Na ji Mai Addu'a ma can ɓangaren yayi.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma wakilin gwamna, Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin Honorable Commissioner Alhaji Badamasi Lawal Charanchi, Kwamishina na ilimi, mai girma Dr. Abdullahi Abba, SA Agric, wanda ya samu wakilcin mai girma Deputy Governor Right Honorable Alhaji Manir Yakubu, mai girma Alhaji Lawal Buhari Daura, Chairman SUBEB, mai girma SSA Alhaji Sabo Musa Hassan, shugaban registration kuma malamina, mai girma wakilin Arewa da wakilina, wakilin magajin gari, wakilin kudu, mai girma masu unguwanninmu, iyayen ƙasa da suka iso wannan wuri, 'yan jarida, limamai, jami'an tsaro, iyayenmu maza da mata, shugabannin jam'iyya, shugabana, shugaban jam'iyya Na ƙaramar hukuma mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Alhaji Ibrahim Saulawa, tare da sauran shugabannin jam'iyya na kowanne mazaɓu da muke da su a cikin wannan local government, da sauran shugabannin jam'iyya na dukkan ward wards da muke da su, iyayenmu maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana da za mu kaddamar da wannan aiki wanda muka sa shi ya taho a cikin constituency projects namu, wanda muka yi alkawari a lokacin da muka fito yakin neman zaɓe na cewa a ɓangaren ilimi za mu koyi da babanmu Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, ta ɓangaren ilimi da sauran ɓangarori masu amfani da za su amfani al'umma. Wannan ya sanya muka ga cewa ya kamata a ce mun ɗauko makaranta tsunguwan mun kawo ta a wannan unguwa wanda ya cancanta a ce suna da makaranta. Kuma na san mai girma gwamna ya ta tunani, suna daga cikin wurin da yake tunanin zai zo a yi wannan makaranta. Da wannan aiki ya zo, na je na same shi, na ce a matsayin shi na shugabana, wani wuri ne ya kamata a ce an kawo wannan makaranta? Ya taimaka da tunaninsa mai adalci, ya ba da shawara, duba da cewa su ma mutanen unguwan nan sun yi bakin ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun bi da hanyoyin da ya kamata na su samu makaranta don 'ya'yansu su sami ilimin da ya kamata. Muka haɗa kai a wuri ɗaya, aikin da na zo da shi ya ba mu shawara tare da mutanen kirki da kuke gani a wannan wuri, aka zo har gashi yau za a ƙaddamar da makaranta, complete makaranta, don al'ummar wannan yanki, al'ummar ƙaramar hukumar Katsina da jihar Katsina su amfana da ita insha Allah. Bayan nan akwai azuzuwa kamar yadda Professor Badamasi ya yi magana. Daga nan za mu wuce mu je makarantar a School for the Blind, mu je can ma akwai azuzuwa da za a yi, suna can suna jiran mu. Za mu je su ma a sa harsashin gini, kuma na fatar cikin ɗan lokaci a gama. Sannan sauran wuraren ma suna tafe, ba za mu so mu faɗi wuraren ba sai in aikin ya tabbata kamar irin yadda wannan ya tabbata, Allah da shi ma za a zo da shi. Akwai hanyoyi guda uku wanda za mu je daga nan. Akwai hanya wadda ta taso daga Mobil zuwa roundabout na KTSTA, ita ma tana daga cikin abin da za mu kaddamar kafin site engineer zai mana bayani, sannan kuma contractors za su zo su ci gaba da aiki insha Allah. Akwai hanya da ta taso daga ƙofar Durbi ta ƙare a ƙofar Marusa, ita ma tana daga cikin wurin da za mu kaddamar a sunan shi special repairs. Sannan akwai hanya wadda ta fara daga IBB Way ta shiga filin Canada ta haɗe da titin Katsina Steel Rolling Mill. To insha Allah ita ma tana daga cikin wurin da muke son a kaddamar. Duba da lokaci, gashi kuma lokacin sallah na hararo mu, ina fatar zan takaita daga nan wurin, kuma ina godiya ga dukkan mutanen da suka zo wannan wuri.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai za mu fara ba da haƙuri da cewa shi mataimakin gwamna QS Bannir Yakubu shi ya kamata ya zama wannan waje, to amma saboda wasu ayyuka a yanzu haka yana Kano, shi yasa bai samu jira. Amma yana tabbatar muku abin da tunanin shi yana nan waje, kuma ya turo ni ya wakilce shi a ƙara ba da haƙuri. To bisa ga abin da ya tara mu a nan shine wannan asasa wannan ayyuka alheri da shi wannan dan majalisa Alhaji Salisu Iroma Isansi ya fara a nan waje. In ka duba wasu 'yan majalisu sai su sai babura a ba da a raba. Abin da ya rage muku shine ku Ƙara godiya Allah, ku ƙara godiya Allah, ku gode ma Allah da Allah ya ba ku irin wannan wakili a majalisar tarayya wanda ya san abin da ya kamata ya yi, ya sa ya taɓaka ilimi a wannan ƙaramar hukuma ci gaba. Kuma irinsu ake nema, saboda gwamnati, kamar yadda Professor Badamasi, kwamishinan ilimi, ya gaya mana abubuwan da aka yi na ilimi. To gwamnatin jiha kadai ba ta iya wannan abu, sai ta haɗa gwiwa da irin wa'annan mutane. To alhamdulillah, alhamdulillah, ga shi yau ya zo yana ba da wannan gudunmuwa ta wannan harkar ilimi. Kowa ya saka mai da Alhaji Sabo Musa ya ce shi mai girma gwamnan jihar Katsina, idan ka tambaye shi menene ya fi mishi muhimmanci a ci gaba al'umma, zai ce ma ilimi. Na biyu ba ilimi, na uku ilimi. To ga shi yau dan majalisa shi ma ya ɗauka ilimin ne ya sa gaba. In ka duba duk abin da yake yi, magana harkar ilimi ce. Saboda haka Allah ya saka mishi alheri. Abin da ya rage, na ji buƙatar wasu ce ya kamata wannan makaranta a sa mata suna Alhaji Iro Isansi. To yau ga kwamishinan ilimi a nan waje, ga kuma chairman na SUBEB. Saboda haka sai ku duba wannan abu, saboda shi Alhaji Iro da ya haifi wannan, ba abin da za ku mishi sai addu'a, sai kuma shi mishi sadakar jariya. Idan aka sa sunan makarantar nan yau, duk wanda ya faɗi ya zo ya ce sunan makarantar Alhaji Iro Isansi, zai ce Allah sa albarka, addu'a nan za ta je mishi insha Allah. Saboda haka kwamishina, sai a duba a yi yawa yawa, sai a duba a gani wannan buƙata ta mutanen wannan yankin suka ce suna so a sa wannan makaranta a sunan wannan makaranta Alhaji Iro Isansi. Yawa yawa, to alhamdulillah, approve. Kwamishina ya ce ma approve. Yawa yawa.
Hannunka mai albarka ne.
Ga kuma ciyaman na kasuwa shi ma dole ku isar da godiyar mu, amma kafin ce wani abu gaba kaddamar da wannan abu, ina gabatar da ban haƙuri da shi deputy gwamna ne kan shi ne ya kamata ya zo wannan waje, ko ba komi da ya san dalilin da ya kamata ya zo, amma saboda wasu ayyuka yanzu haka yana jin yana Kano, shi yasa ya umarce ni zo wakilce shi. To a bisa ga sunan Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina kaddamar da wannan hanya, wannan cewa ita ce hanyar arziki, hanyar walwala da hanyar jin daɗin jama'a na wannan unguwa da wannan mazaɓa da kuma jihar Katsina gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Ni ne shugaban wannan makaranta ta makafi ta jihar Katsina wadda ake ce ma Government School for the Blind Katsina. Kuma ina son amfani da wannan dama don nuna godiyata da farin ciki na ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da muka daɗe muna jira ta samun wannan Matsugunni na ɗalibai da za su samu koyo da aikin koyarwa a ciki. Hakika godiyanmu ga wannan bawan Allah, Honorable Salisu Iro Isansi, ba ta misaltuwa. Muna fata Ubangiji Allah ya dafa mashi da irin dafawar shi, Allah ya iya mashi da irin iyawa ta, Allah ya biya mashi bukatun shi na alkhairi. Yanda ya taimaka ma waɗannan yara masu lalura ta gani da waɗanda kuma aka saka a matakin a jeran tasu a harkar ilimi na koyo da koyarwa wanda ake ce ma inclusive education. To mu ba abin da za mu ce, gudunmuwar da ya kawo sai mun gode. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya sa, Allah ya gina mashi gida a aljanna sakamakon wannan abin da ya dan sadakata jariya ce.